Sha'aban ɗin nan mai rigimar nan na da shine zai dawo idan aka nemi a yi wasa da hankali na. Na dawo cikin jam'iyyar nan da mutunci da girmamawa, amma komawa yadda nake da shi fi komai sauƙi. Idan an zo da girmamawa da mutunci, za mu tafi. Har yanzu ba mu sani ba, za mu yi siyasar irin yadda muka yi ta da? Za mu yi takara ko ba za mu yi ba? Idan za mu yi takarar, wacce za mu yi? Duk girmanta in muna so za mu yi, ba wanda zai hana mu. Duk kuma kankanta ta in za mu yi, ba wanda zai hana mu, amma maslaha da girmamawa da fahimtar juna za ta kawo. Muna gode wa Allah, kwanan nan dan uwa Right Honorable Sagir Ibrahim Koki, injiniya, ya dawo. Ina cikin wanda suka yi murna, suka yi farin ciki, kuma suka ƙarfafa masa gwiwar dawowarsa. To na ji mutane suna maganganun cewa a'a, ai na yi endorsing ɗin shi, ban yi endorsing ɗin shi ba, zan yi takara, ba zan yi takara ba. Ban taɓa faɗin haka ba, kuma ban yi shawara da wani ba. Amma muna jiran lokaci, muna kallon yanayi. Idan girmamawa ta zo, saboda ba mu taɓa samun saɓani da shi ba, hasali ma mun taimake shi, muna girmama juna da shi, to ita kanta takarar nan ba dole ba ce inda girmamawa da mutunci. Amma in ba girmamawa ba mutunci, to zama a jam'iyyar ma ba dole ba ne a kowace irin jam'iyya ce, domin duk wanda yake ji na yayi wata jam'iyyar kafin wannan da yake ciki. Kuma duk mutumin da bai zo ya nuna ma yanda za ka yi ba, to kai in ka nemo wa kanka yanda za ka yi ba laifi ba ne. Amma muna da girmama juna tsakaninmu da shi, musamman halin dattako da yanda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake jan mu a jiki, da yanda Allah Subhanahu Wataala ya amfani da rayuwarmu muna raye, duk waɗanda aka ji mu da su a rana, Allah ya daidaita mu muke girmama juna, tun daga kan Mutare Ishaq Yakasai, su Baffa Babba Dan Agundi, da ragowar irinsu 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 Sani Fata Sharaɗa da 'yan gutsa-gutsan na ƙasa-ƙasa. Duka mun yi zaman lafiya, mun martaba juna, mun mutunta juna, ko muna gaisawa. To ba abin da ya kai wannan, domin cikin mu ba wanda Allah ya yi alƙawarin zai kai shekara ta 2027. Amma wannan ba yana nufin maƙogaran jam'iyya mutum kawai ya zama da cewa wani yana zaune kawai a Abuja ko ya tafi Abuja kwanan nan, kawai ya ce wai shi zai faɗa wa 'yan ƙaramar hukumar birni yadda za su yi ba, bai isa ba. Wannan ina so su san wannan. Ba you can't do without me, you can't do without Sharaɗa, and you can't do without people, without our people. Za mu yi wannan tafiyar, za mu taimaki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, za mu yi mai abin da ya kamata saboda sakawa alkhairi da alkhairi. Ya taimaki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Muhammadu Buhari ya taimake mu, ya jawo mu cikin system. Allah ya yi mana abin da ya mana, shi yasa ka gamna a unguwa ta Sharaɗa, domin abin da al'ummar Sharaɗa suka yi mun, ƙuri'a ce a unguwar nan sama da 60,000. Ƙuri'ar da take Sharaɗa za ka haɗe ƙuri'u kusan mazaɓa biyar bakwai na ragowar wuraren ba ta kai ba. So muna cikin mutanenmu, muna tare da su, muna neman shawarwarinsu, kuma muna jin ra'ayinsu, ko muna addu'a. Idan Allah ya sa an biyo babi na maslaha, na mutuntawa, na girmamawa, wallahi sai mu zo mu zama daraktan yada labarai ko daraktan kamfen na dukkan waɗanda aka fito a matsayin takara, dan muna cikin kwanciyar hankali da natsuwa da jin daɗi. Amma idan aka ce wani yana gefe, shi zai zo ya yanke mana hukuncin abin da zai faru a cikin jam'iyyar mu a ƙaramar kuma birni, wallahi bai isa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.